Da suke cewa mu ne muke tada hankali ko mu ne ba ma kawo abin nan, muke hana zaman lafiya. To gashi nan malamin ku da bakin shi yake ganin musabbabin abin da ya hana ko zaman lafiya. Kuma gashi nan abu ne yake faɗa na kafirci. To mu yanzu abin da zai kawo muku zaman lafiyan ne shine muke ƙoƙarin ɗabbakawa, kuma shine yanzu gaba ɗaya mu ɗin an cire mu a cikin da'iran 'yan adam ma. To gashi nan dai malamin ku ne. To kaga mu ba sai mun ƙara bayani ba. To mu me muka yi muku ne? Me muka yi muku? Gashi nan malaman kuma suna faɗan abin, amma su ba sa aikatawa ne. Mu kuma mun gan shi a littafin Allah kuma mun fara aikata. Mu yanzu muna nema muku hanyar zaman lafiya ne, ba a bar shirkan. Gashi nan kun ji malamin ku da bakin shi yake faɗa. Duk wani tsari in dai za a tsara ne wannan demokradiyya na da constitution ne, to ba za a taɓa samun zaman lafiya ko da mulkin soja ne ake. Kuma wallahi gaskiya ne, ba za ka taɓa samun zaman lafiya.
Jama'a, na daɗe ina ganin bidiyoyin 'yan Boko Haram ɗin nan, ban taɓa magana a kansu ba, amma wannan ya kamata maida masa raddi don uwarsa. Kai don uwarka da kake cewa kai kake aikin jihadi, ya kamata a goya maka baya. Wani aikin jihadi kuke? Aikin jihadin da kuke kashe 'yan uwanku musulmai don ubanka? Yau shekarar ku nawa kuna fafatawa a Maiduguri da kuka kashe mutane sama da miliyan 1 ko kori mutane dubunnan mutane? Wannan jihadi ne ko kuma nasara kuka samu? A shekara 15 da kuka fito, don uwarka gaya min wace daula ɗaya kuka kafa a yankin arewa? Wace daula ɗaya kuka kafa? Ga gaya min don uwarka, wani gari ne wanda za a ce daular ku ce a yankin arewa wanda duk duniya ta san ta ku ce? Gaya min. ‘Ya'yan buro ba da mu da ku ɗin da gwamnatin Najeriya, wallahi ba ku da bambanci. Ba ku da bambanci, mayaudara, maha'inta, ‘yan buro ba wanda aka turo su don su ɓata wa addinin musulunci suna. Eh, ku yanzu har kuna da bakin magana? Kai in ba ma sakaci irin na gwamnatin Najeriya ba, har za ku yi kwana 5 ko kwana 6? In ba da za ku ga jihadi don uwarku, za ku ga jihadi na gaskiya, ba irin wannan jihadin naku ba. ‘Yan buro ba, jihadin kashe musulmai? Jihadin kashe musulmai shine jihadi don ubanku? Jihadin kashe musulmi haka ake yi? Haka ake jihadi don uwarku? Kun ga inda jihadi yake, shegu ‘ya'yan jikokin Zinedu. ‘Yan buro ba shegu, ba abin da kuka sani in ban da kashe ‘yan uwanku musulmai. Wace riba kuka samu a shekara 15 don uwarka da kake cewa wai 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 ba zai taɓa? Ai mu da ku ɗin da gwamnatin Najeriya wallahi ba ku da bambanci. Da ku da ‘yan bindiga kidnapping wa'anda ma su da ba hanyar addini suka ɗauko ba, wallahi ba ku da bambanci. Mu yanzu babban bakin cikin mu, babban bakin cikin mu da kuke danganta kanku da kalmar shahada da musulunci shine babban bakin cikin mu. Eh, dan ubanku za ku zo ku raina mana hankali. Shekara 15 kun zo kun maida arewa baya, kun sa wasu marayu, kun sa wasu zaurawa, har yanzu kuna kai dan uwarku saboda sakaki da bakin ku ɗaya da gwamnatin Najeriya za ku zo ku raina mana hankali. Za ku ga inda jihadi yake. Na rantsa da girman Allah, akwai lokaci dan gutsun uwarku duniya za ta yi haske, kowa ya ganku. Kun ga inda jihadi yake, kuma da kaɗan kaɗan da kaɗan kaɗan zai zo kanku. Na rantsa da girman Allah, da ku ɗin da iyayen gidan naku, na rantsa da girman Allah ba jihadi kuke ba. Za ku ga jihadi mai na gaskiya, za ku ga mu, za mu zo dan gutsun uwarka, za mu zo, za mu zo mu fafata da ku bi iznillahi. Nan ba daɗe wannan ba sai mun nuna duniya cewa ku ƴan ta'adda ne, ba ƴan jihadi ba ne. Ku masu ɓata duniya musulmi suna ne, ba wai masu jihadi na gaskiya ne. Ku fito ku yi magana mana. Ai gashi muna bayani masu jihadi na gaskiya dan uwarka, kullun abin da yake fita a bakin mu kenan. Yan buro ba shegu mai da ra'an zo an haɗa kai da ku kuna kashe dangin kuna kashe ƙasar ku da sunan jihadi. Ina jihadi ana? Ina jihadi ana? Haka ake jihadi? Ku kun ma san me ake kira da jihadi? Za ku ci uwarku da ku da gwamnatin Najeriya duk bakin ku ɗaya, ba ku da masala, ba ku da bambanci. Yan buro ba kun zo kuna ta kashe mutane sama da shekara 15. Wani achieving kuka yi? Wani state kuka karɓa? Wani nasara kuka samu bayan da ku da gwamnatin duk bakin ku ɗaya? Kuna tunanin mun manta da NGO ne ko UNICEF ko kuma shugabannin da suka ɗaure muku gindi? Mun manta ne? Ko kuma har yanzu yaudarar mu za ku yi? Za ku ci ubanku, za mu ballo wallahi da ku ɗin da wanda suka ɗaure muku gindin, da wanda suke baku makaman, da wanda aka haɗa baki da su kuka dinga kashe bayan Allah, wallahi duk sai kun yi bayani, bayani a cikin gaggawa. Ai daɗin ta kenan. Ku je ku ci gaba da yaɗa jihadin naku na ƙarya. Jihadin na gaskiyan yana zuwa kuma yana matsowa, zai zo, zai zo nan da ba daɗewa ba. Wallahi sai mun yi maganin ku. Zai zo har gida, zai zo muku dan uwarku. Za ku ga yadda ake jihadi. ‘Ya'yan shegu kawai, dan Boko Haram, dan Boko Haram ne har yake da bakin magana a Najeriya. Dan Boko Haram, dan shegiya mai cin naman mutum, mai cin naman mutum, mai cin naman mutum sama da shekara 15. Wani achieving kuka yi? Ko Maiduguri kun karɓa? Haka ake jihadi? Shegu, da ku da gwamnatin kun zo kun haɗa kai, in ban da kashe talakawa ba abin da kuke yi, ku ce ba za mu fito mu yi magana ba, har ku zo ku dinga ajiye live. In ba tsinanniyar gwamnati, tsinanniyar gwamnati da wulakantacciyar gwamnati irin ta Najeriya ma har ya kamata a bar ku. Ko da ke ba za mu ga laifin ku ba. Da ku ɗin da sojojin Najeriya da shugabannin Najeriya duk bakin ku ɗaya, ‘'ya'yan shegu kawai. Satom ne, mu mun san komai.
Mun san komai, ba abin da mu sani ba, kuma za mu dawo kanku don uwarku. Wallahi al'azim sai mun yi maganin ku. Wannan kisan da kuka yi, da wannan bala'in da kuka jawo arewa, da wannan kashe bayan Allah da kuka yi, wallahi sai mun yi maganin ku. Wallahi za ku ga yadda ake jihadi na gaskiya. Za ku gani. Bari mu gama da iyayen gidan naku kenan. Wallahi kamun fara za muku iyayen gidanku. A lokacin da duniya ta gane ku, kowa ya san inda kuka dosa, a lokacin za mu ci uwarku da ku da iyayen gidan naku dan kaniyarku. Dan shegiya kai, har kana da bakin magana? Dan uwarka, kun zo kun kashe mana iyayenmu, kun tashe mu a garuruwanmu, kun sa mun baji a yawon duniya. Dan uwarku, ku zo ku ce wai jihadi kuke. Ina jihadin yake? Me kuka yi a cibin? Wace nasara kuka samu? Kashe bayan Allah, sa mutane hijira, sa wasu cikin talauci, sa wasu karuwai. Nijar kuka kama ko Chadi ko Cameroon ko Najeriya? Dan uwar ku, gaya mun, ku zo kuna maganar jihadi, za ku zo ku raina mutane hankali. Wannan lalacin da wannan batancin ya riga ya wuce ai. Ya riga ya wuce ai. Kawai ku ɗauki kanku masu taya Yahudawa aiki, masu taya Turawa aiki, ba abin da mu sani ba. Kuma wallahi azim sai mun yi maganin ku. Wallahi sai mun shigo da ku ɗin, da masu ɗaure muku gindi ɗin, da wanda suka kawo ku suka ajiye ku ɗin, da wanda suka hana a yaƙe ku ɗin. Na rantse da girman Allah, duk sai mun yi maganin ku. Cin uwar ku zamu ba bindiga kuke gadara da ita ba, to ita zamu ɗauka don uwar ku mu yi maganin ku. Za ku ga jihadi na gaskiya. Masu jihadin na gaskiya suna zuwa, ba yanzu ba, ba yanzu ba, don gutsun uwarka, don ubanka, ba yanzu ba. Yanzu ne za a fara. Sai lokacin da duniya ta haska, kowa ya koma ɗan ɓangare, a lokacin muƙawamar za su fito. Irin mu kenan masu jihadi dan Allah, za mu fito, za mu yi maganin ku. ‘Ya'yan shegu, ‘ya'yan tsinannu kawai. Kun gama wargaza mana gari, kun gama wargaza mana ƙasa, kun gama wulaƙantar mana da addinin mu. Ana kiran da addinin ta'addanci. A haka ne kun je kun kama mai sallah a masallaci kun yanka, kun sabon a masallaci, ku ce jihadi kuke. Dan uwarku, ga masu jihadi na gaskiya, kullum muna magana akan su, amma ku ‘yan ta'adda ne. Da ku da iyayen gidanku na Siriya ba ku da bambanci da 'yan ta'adda. Kuma sai mun ci uwarku. Yanda kuka ɗauki bindiga, haka za mu ɗauki bindiga mu yaƙe ku, da ku da gwamnatin naku gabaki ɗaya. Ba za ku zo ku mana rufa rufa ba, ko mun daina ɗaga muku kafa. Shegu, jahilai, daƙiƙai kawai. Haka ake musulunci? Haka ake musulunci? Haka ake musulunci? ‘Ya'yan shegu kawai, kuna kashe ‘ya'yan mutane, shegu. Za mu zo kanku, za mu zo kanku. Ba kuna shirye ba? Mu ma muna shirye. Sai mun gama da iyayen gidanku tukunna za ku gane kanku. Wallahi sai kun bar arewa, kuma wallahi sai mun kashe ku, mun yanka ku da ku da iyayen gidanku. Wallahi ba sauƙi.
To alhamdulillah jama'a, yau kwana 3 da kai manya-manyan hare-hare ƙasar Yahudu cikin Gaza, wanda akalla ba a ƙasar ba za an kashe mutane sama da 500 ko kuma zuwa 300, duk da irin ɗaura hanyoyi na yunkurin gano yadda dakarun musulunci na Hamas suka hana su mai da martani, kuma suka gano, suka yi amfani da sulhun, suka gano inda suke ajiye makamansu da kuma ramin ƙasarsu da kuma tattare ko ina da ko ina, yanda suka taso da kai manya-manyan hare-harensu a cikin Gaza na yanda za su ƙarar da al'ummar Gaza da kuma ƙarar dakarun musulunci na Hamas, yanda babu yanda za a yi su kare kansu. To cikin ikon Allah, a yanzu yanzun nan dakarun musulunci na Hamas sun samu wasu hanyoyi wanda har sun fara mai da martani, kuma sun fara aiwatar da aikin da sojojin da suka yi kutse a cikin Gaza na ƙoƙarin daƙile dakarun musulunci da kuma kai manya-manyan hare-hare a manya-manyan birane. A ciki akwai Haifa da kuma Ashkelon. A yanzu haka tana nan tana iban wuta bayan manya-manyan hare-haren da dakarun musulunci na Yemen suka kwana 2 su ma suna yi a cikin ƙasar Yahudu. Wato dai wannan munafurcin da aka yi wa dakarun musulunci na Hamas na amfani da sulhu da kuma gano sirrinsu bai yi tasiri ba. Isra'ila ta tara dubunnan sojoji da kuma kai manya-manyan hare-hare domin kutsawa su ga bayan dakarun musulunci da kuma tattare hanyoyin da za su mai da martani. Cikin ikon Allah dai dakarunmu sun fito da wasu sabbin hanyar da ba kowa ya sani ba, wanda su ma kansu abin ya ba su mamaki, kuma sun fito da sirrinsu, sun fito kuma da ƙarfinsu fiye da na da. Saboda haka jama'a, ci gaba da addu'a, musamman a goman ƙarshen nan. Mutanen mu, kuma ce ƴan uwan musulmai na Gaza, suna buƙatar addu'a na yanda ana azumi su kuma suna amfani da bama-bamai suna kisan yara ƙanana da kuma jama'a da suke cikin Gaza. A ci gaba da addu'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai a
Wannan malami da kai magana akan takalmin Annabi ka jawo wannan yaron ya zagi manzon Allah, Allah ya tsine maka albarka, Allah ya saukar maka da musiba, Allah ya la'ance ka, ba za mu taɓa yafe maka ba.